Sunan shi ba hadisi. A ku duba, ai gobe muna da haɗuwa a nan insha Allah. In kun duba naka ne wannan, gobe muna da haɗuwa nan, sai ku gaya mani kun duba kun gani. Misali, yayi so ɗaya, abokin nan aminin shi shiru, bai kula ba. Ya sake cewa, ka dai san ina son Allah da manzo ko? Ya ki kula shi. A na ukun sai abokin nan nashi ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya ce Allah da manzo suka fi sani. Yana jin wannan kalma, ya ce sai ya ji hawaye ya buga mai ido kawai. Yau ni ne na zamo haka, gaba ɗaya garin Madina an ƙyale ni, matata ba gida, ba ta gidan. Annabi zan je in sallah a gefen shi don ya ganni, sai annabi sai ya riƙa satan kallon shi. Idan ya juyo ya kalla annabi sai annabi ya kau da kai. Wannan ba hajar ba ne? Ashe ana ma ɗalibi hajar shi. Yayi sallama ya ce ni ban ma ga bakin manzon Allah ya motsa ba wurin wa alaikumus salam da zai ya ce an yi sallah haka zai je gaba gaba ya ga annabi, annabi ya gan shi, amma bai kula shi. In muka buɗe wannan babin za mu ta kawo muku wuraren hajar wanda musulmi na asali ba suka yi. Wato musulman asali shine annabi sassan da sahaban da ya tarbiyyantar. Amma a yau an zama da shi mummunan ɗabi'a. Duk mai yin wannan yana da kaushin hali, baya da hikima, kaza da kaza. Wallahu almusta'an. Waddu law tudhinu kenan wala tarkanu ila alladhina zalamu qul illah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun fasda bima tu'mar. Waɗannan duka ayoyi suna ƙarfafan zukatanmu ne akan abin da yake na ilimi tabbatacce, mu natsu a kai mu ci gaba, mu ƙyale wai me a unguwa ake yi, me ake cewa, me suke so. Mu ba mu zo mu wafaka musu ba, mun zo ne mu bauta ma Allah da yadda annabin nan ya koyar kawai a tafi. To kun ga hajaru ibada ne wanda musulun farko sun yi shi, in sun ga ɗan bidiya haka suke. To shi wannan mawallafin littafi da ya ga Abu Hasan al-Ash'ari ya zo mai gida, sai ya ce da Allah ya gaba. Kun ga rashin hikima ko? Kun ga kaushin hali? Kun ga menene za a ce? Kun ga komai ma dai gashi dan ne mara kyau, amma ba idan mutanen ku na nan, amma idan ko zafafawa, a idan wanda suka san tauhidi sun san wannan. To idan mutum ya je ya ci ma bashi ya ƙi biyan ka, kuɗi ne kana buƙatar su na matsatsi, ya karɓa ya tabbatar ma zai kawo ma gobe, gobe ta yi shiru, jibiya ma kashe waya ba ka samun shi, ba kuɗi ba magana ba dalilin shi. Dan kuɗi shine babban misalin da mutane za su gane yau, amma sunna ba za su gane ba. Ya ci ma kuɗi ba bisa haƙƙi ba, kuma bai da niyan baka, sai dai ya cika ka da labarai da surutu. Ran da ya zo maka gida yanzu kuka yi ido biyu da shi, me zai biyo ba? Ko dai wani sai ya shigo raba ku, ko kuma gaba ɗaya tun da ka san surutai zai cika ka da shi, ka ce kawai ya tafi ya je ya kawo ma kuɗi, ba za ka gan shi ba. Kai baka da buƙatar jin maganar shi, baka da buƙatar ganin shi, kai dai kawai kana buƙatar ya baka kuɗin ka ne kawai. Duk wanda aka ma haka yayi haka, jama'an unguwa za su ce gaskiya ne an taɓa shi, ba a kyauta mishi ba ne, ba a kyauta mai ba, shi yasa ya haka. To wannan saboda sun san kiman kuɗin hannunsu, amma ba su san kiman aƙidar da take hannunsu ba. Shi yasa ma in kai haka sai a ga kai ne yanzu mai laifi, kai ne mai kaushin hali, kai ne wanda bai san ya kamata ba. Kamar kowa ya abin shi mana, kai ma ka yi naka, shi ma ya nashi. To idan ya zama ɗanka ne ko ɗalibinka ne ko wani ne wanda yake ƙarƙashin shugabancinka ko wani dai wanda in kai zai mai tasiri, to lallai an bautar da kai ka yi, kuma za ka samu lada wurin Allah insha Allah.
Kada ku mance manufan yin wannan hajar ko ƙaurace ma mutane shi ma yana da yawa. Akwai kange kanka daga sharri, domin zama da shi yau da kullum za ka kwaikwaya. Wannan wiƙa'i ne, kai ne yanzu kake gudun sharri, kar kai ma ka zamo irin shi. Wanda ba mai shakkun wannan, in ka ga mutum da mugun hali, kullum ya zo maka a jihun shi cike yake da taba sigari, nan kuma tabar wiwi. Ka zo mu je, ga can matasa sun taru suna harka, kai ka zo ka zauna cikin tsofaffi. Da wanda ya taba ce mini, kai za ka yi nadama nan gaba, saboda shekaru yanzu sun baka dama ka yi kaki. Wai za ka yi nadama, baka kula da wannan kalma. Shaidan yana magana da bakin shi cikin harcenka. Za ka yi nadama saboda baka yi laifi ba irin yadda shi yake. Ko azumin Ramadan bai yi, bayan la'asar yana cin abinci, wai ya ji kamar zai mutu. Kuma ba ma fa abinci ba, taba yake sha bayan la'asar. To kaga, Allahul musta'an, irin wannan dole ka guje shi. Ce ka guji makwabcinka, ka guji abokinka, ka guji kaza, sai a saka wai cikin masu mummunan ɗabi'a. Alhalin mai hankali zai saka cikin masu kyakkyawan ɗabi'a ne, saboda gobe ba ka ba shi duk a duniyan, kun tafi rami can an binne ku kun tashi.
Kuma abin mamaki da shi a ƙasa Hausa ana ta karanta ahalari, kuma ga malamin ahalari yana ta faɗa wala yahillu lahu suhbatu fasiq wa yajibu hijrani.
Haka yake. Wallahi wannan abun mamaki ne. Kuma wannan shine littafin farko da kowane ɗalibi ko malami yake riska. Waɗannan muƙaddima na malami Ahlari ya isa a fitar da manhajin Ahlus sunna a ciki, saboda hajarun nan ana inkarin shi, gashi ya tabbatar da shi. Khairan insha Allah, Allah ya ba mu ilimi mai amfani. To kaga ala ayi halin wannan dalili ne daga cikin dalilan yin hajar. Kuma bayan kare kanka akwai iqabi, ka ukubantar da wanda yake wannan abu. Kamar misalai biyu da na bayar, duk waɗannan suna shiga ƙarƙashin uquba ne. Ɗanka ko ɗalibinka, wannan uquba ne, kamar yadda aka maka, ai an mai uquba ne. Daga baya Allah ya saukar da aya na karɓar tubansu a suratul Tauba. Su uku ne dama, wa ala salasati allazina khulifu. Ala ayyi halin, wannan babi mun ɗauko shi saboda yana daga cikin babukan da ake jefa shubuha ga mutane a kanku, cewa kuna da wannan ɗabi'a kuma ba ta da kyau, ko kuma kuna ƙauracewa ne kar ku zamo irinsu. Ɗaya kenan. Na biyu, in kuna da iko a kansu, kuna musu uquba ne don kar su ci gaba da wannan abu. Kuma ba kanku aka fara ba, Annabi da sahabban shi suna yi. Kamar wannan mai cewa shi a gaya mai hadisin da aka kai ma Annabi sallama ya ke amsa. Wani irin sunna ne wannan? To ga sunna a gidanka, a ɗakinka, baka karantawa, za ka yi ka gane? Ko baka zama majalisin karatun sunna? Riyadus Salihin kowa ya san shi tun yana ƙarami, amma ba karatun fahimta ba, karatu na an riƙe harufa da tarjama. Shi yasa sai bin gyara niyyar mu a neman ilimi. Littafin malami alarin nan da ka ambata ya isa ya gyara ƙasar nan. In za a zamar da shi doka, za a gyara ƙasar da shi. In za a zamar da shi doka, abubuwan nan 40 kawai da ya kawo duk zai gyara mujtama'a. Amma an karanta an wuce, an shiga Shimawi an wuce, an shiga Izziya an wuce, Risala, haka za a yi ta tafiya, Askari, Muktasar, kawai an dai harufa da tarjama. Kada ilimi ya zama hujjatun alaika.
Kuma risala ma aka ce wannan rigimar mai risala ne.
Eh, mai ma'ana kana nufin shi ma ba wai karɓin malam mai risala suka yi ba, sai dai a jerin littafan ne ake karantawa kawai. Domin ga aƙida nan ya shimfiɗa mai kyau a farkon littafin, wata ita ce duk wannan karatun da ake yi ba. Aƙida mai kyau da magani a gonan yaro, in ji Bahaushe, ko kuma wannan kaza ta kwana kan dami, rashin sani ba. Ga abu a kusa da mu, kakanninmu shi suka yi, iyayenmu shi suka yi, mu ma shi muka yi, amma kuma mun kasa fahimtar abin da yake cikin shi. Ai da matsala a irin wannan karatu, sai mun canza niyya. Duka kowa da nashi, kowa da nashi, saboda an girma cikin abu, an girma cikin abu kawai. Za a ga mutum ya kasan shi sama da shekara 10 yana tafiya neman ilimi, amma ba abin da kaga ya canza a tufafin shi, ba abin da ya canza a mu'amalar shi, ba abin da ya canza a tunanin shi, amma kullum dai bayan magarba zai tafi masallaci ya nemi ilimi, a yi sallar magarba da isha'i da shi ya dawo. Kai ka ce an zama da abin wani salon rayuwa ne, cewa da magarba zuwa isha'i ga inda ya kamata ya zamo kawai. Amma wannan abin da ake koya bai da ƙarfin da zai canza ni. Aiko da matsala, yana da matsala wannan karatun. Ai kamata a yi karatu in ka fara shi da mako ɗaya a ga canji. Kuma alhamdulillah ana samun wasu bayan Allah haka. Sai ga da ba su damu da su ba sunnan gemu a fuskarsu ba, suna fara karatu sai su gane ashe sun bar layi da daɗewa, ga mutuwa kusa, sai ga sun canza sun dawo sun bar gemu a fuskarsu. Ko mutum tufafin shi bai damu da ya ɗage shi daga idan sawu ba, sakin shi kawai yake yadda ga kowa a titi na yi. Da ya fara karatu sai ya gane aiko akwai dokokin Allah akan rigan ma da zaka sa da wannan da zaka sa. Hatta tsayin shi akwai iyaka da shari'a ta ce maka baka isa ka wuce wurin ba. Wani ya ce kuɗina ne ba. Wannan magana tana da ban tsoro, bari in muku irabinta a tauhidance. Wai shi nasiha aka mai kada tufafin shi ya wuce idan samu. Ce kuɗina ne ba. Ba sai mun yi irabi mai zurfi ba. Shi ɗin kacokal nawaye, balle kuɗin. Shi ɗin kanshi na Allah ne ba. In Allah ya ce mutu, zai mutu nan take. Balle kuɗinka? Kuɗinka ma waye ce ma? Wa atahum min malillahi allazi atakum. Ku ba su daga kuɗin Allah da ya baku. Ashe ba ma naku ba ne kuɗin. Allah ne ya baku shi. Eh. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda Allah ya takaita mishi arzikin shi sai ya ciyar da daga abin da Allah ya bashi. Dan haka ba naka ba ne ba. Ba ma naka ba ne. To mu je babban irabi. Menene ya gama da Aruna? Abin da ya faɗa kenan. Inna ma utituhu ala ilmin indi. Ai ilimi na ya bani wannan kuɗin. Ba kowa ba, ilimi na ne. Saboda yana da ilimi da kuɗi. Kaji inda Allah yake jarraban mutum. Ga kuɗi ya bashi, ga ilimi ya bashi. Kuɗi da ilimi ƙarfi biyu. Abu ɗaya ne ya rage mai cikin ƙarfi, shine mene? Shine mulki. Amma biyun nan yana da su. Dan dama kuɗi, ilimi, mulki, waɗannan su ne ƙarfi. Amma ana samun wanda suka haɗa uku, kamar annabin Allah Suleiman ya haɗa su dukka, kuma ba na wasa ba, babu wani sa'a kusa-kusa ma wai a ce wannan ya ɗan ɗara shi da kuɗi ya ɗan, a'a, shi nashi ba irin wanda ƙwaƙwalwan ɗan adam ke riska ba ne a kuɗin. In ana maganan sarauniya za ta zo Bilkisu daga Yaman cikin ƙanƙanin lokaci ya sa a gina fada cikin ƙaramin lokaci, Fada na ƙawarir, kamar ka ce a yi gida na zinari gaba ɗayan shi, wani mai ƙarfi ne.